Gama zunubi ya raba tsakanin mutum da Allah. Amma ta wurin Isa Almasihu an sulhunta duniya gaba ɗaya, an maido da mu gaba ɗaya a ƙarƙashin Ubangiji. Allah ya gafarta mana komai. Ban sai da aka samo shi ba, ko masu lissafi ne suka fara, ko gicciyen nan ya fara. Amma yadda matsayin gicciye yake, idan za a kwatanta shi cikin masu alamu na lissafi, yana nan kaman plus, haka ne ba? Ko? Haka gicciye yana nan kaman plus. Normally idan aka sa wannan alama na plus, ma'ana shine ana ƙoƙarin a haɗa abin da yake ta hagu da kuma dama domin ya zama guda ɗaya da ansa guda ɗaya. Gicciye na Isa Almasihu shine ya haɗa mu da Allah, shine ya sulhunta mu da Allah. Ta wajen gicciye na Isa Almasihu muka samu rahamar Allah, muka samu jinkai daga Allah, kamar yadda muka faɗa a makon da ya wuce. Ta wurin gicciye na Isa Almasihu, alherin Allah wadda tun ba mu cancanta ba ma, Allah ya sauko da shi zuwa gare mu. So dama ne mu koma ga Allah. Duniya gaba ɗaya, iyalai gaba ɗaya, da ɗaiɗayinmu, da ƙasashe gaba ɗaya, lokaci ne mu koma ga Allah.